Wata sabuwa, wata sabuwa. Tsarin mulkin da ake tafiya, mulkin CNSP, CNSP sai sun shekara 20 ko 30 suke so su yi, sai sun yi insha Allah. Da iko Allah. Tsarin mulkin nan da ake yi ko kuma yanda ake tafiya da mulkin, to za su yi ko shekara 20 ne suke so, ba wani abu da zai shafe su, babu wani tangarɗa, ko Turawa ko 'yan siyasa ba su da matsala da su, daidai ne abin da suke yi. Me yasa? Dalili kuwa shine tsarin da ake samansa tare da 'yan siyasa ake tafiya, kuma yadda 'yan siyasa suka ce haka nan ake musu. Shine ga shaida ga hujja ta fara biyawa baya. An yi zaɓen hokon sanyi a Senegal. 'Yan siyasa da suka wuce wanda aka juye da su bisa mulki, da suka ga wannan magana suka ce ko Cani ma da ke saman mulki har yanzu ma su ne za su tafiya da duk al'amarin da ke tafiya ƙasar Nijar, kuma ba wanda ya sai canza daga tsarin da suke so. Ga magana ta zuwa da tahiya. Suna son su ƙara tabbatar mu duniya cewar suna nan kan ra'ayinsu, suna nan kan tsarinsu, Nijar ga hannunsu take, ba a isa a canza wannan tsarin da suke saman shi ba da tsarin wancan mulkin nasu da suke yi, yanda suke zalunci da zalunta al'umma. A yanzu ma an ba su dama suna yin wannan zaluncin, ba zai kare ba. Kuma menene hujja? An yi zaɓe, sun ce zaɓen nan saboda ba a zaɓi mutumin da suke so ba, sun gama kai da shi shugaban da yake tantance zaɓe ya ba da izini daga Niger da kuma ita consul da ke ambassade a Senegal, sun lalata zaɓen, sun ce bai ci ba. Wanda ya ci zaɓen sun ce talakawan da suka zaɓi mutumin ƙwarai da aka zaɓa sun ce ba sa son shi, wannan mutumin ba nasu ba ne, ba dan siyasa ba ne ba, ba dan tafiya su ba ne, PNDS ba cikin tsarin su yake ba, sun sa an sake zaɓen, sai an sake shi. Ga shaidan mu, ga hujjar mu ta fara zuwa. Wallahi ko ina da rai ko na mutu, duk abin da nake gai sai ya tabbata. In dai gaskiya ne kake faɗa, wallahi Allah shine ke da gaskiya, Allah kuma shine ke bayyana da gaskiya. Ga gaskiya ta fara fitowa sannu sannu, ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. An yi zaɓe, 'yan Senegal ɗin ne da kansu talaka suka fito suka gayi. An wargaza wannan zaɓen da aka yi saboda mutumin da aka zaba ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan democracy ba ne, ba ɗan mulki ba ne wanda aka yi mulkin PNDS da shi wancan baya. Yanzu sun sa an lalata wannan zaɓen, sun ce bai ci ba, ba shi suke so ba, sai an sake wannan zaɓen, sai an hau da wanda suke so. Kuma zaɓen tun daga birnin Yamai an turo, an ba da takarda, an ce a lalata zaɓen, sai an sake shi. Wannan magana ta mu tana tabbata, tana fitowa ga yili. Mu ba kowa ba ne, amma abin da muke gani da gaskiya da muke so mu bi, sai Allah yake hiddo ta ga hili ko ina, ko ta mu ce ko ba ta mu bace, tana hitawa ga hili. Dan haka tsarin mulki da yanda ake mulki a PN CNSP, a yanda suke mulki a Niger, ko shekara 20 ne ko 30 sai sun yi ta, saboda yanda sai Turawa suke so da yanda 'yan siyasa suke so, haka tafiyar take, irin abin da suke so haka ake yi. Don haka dole ne su ci gaba da yin tafiya, dole ne a zanna lafiya. An yi zaɓe an ƙare, sun ce zaɓen bai ba, saboda mi? Wanda aka zaɓa shine fa wanda lokacin mulkin PNDS can ya ce ya ba da dama ko mutum ya ce bai son PNDS a kashe shi ma, ya ba da right, ya ba da lasisi na kashe mutum a cikin tafiya ta tsarin mulki da aka yi, irin wanda abin da ake yi wasu ƙasashe da suka lalace, wasu ƙasashe da suka lalace, irin abin da ake yi, shi ya ba da dama, ya ce ya ba da lasisi a kashe duk wanda ya ce bai son PNDS. Yanzu wannan mutumin ya ƙara zawowa tun lokacin mulkin Cani, ya ce ko Canin ma duk ɗaya ne shi, ko Cani ma da shi duk ɗaya ne, ba wanda ya isa ya hana abin da yake gai. Shi ne yanzu yake son a baya shugabanci, shi ne kuma ya gama kai da 'yan siyasa da wasu gurɓatattun mutane, kuma tun daga birnin Yamai aka ba da takardar cewar wannan mutumin shi za a hauda, a yi duk yanda za a yi sai an hauda shi ga mulki. Magana dai ta PNDS ta hito, sun ce dama ko gobe ko jibi ko gata, Nijar ga hannunsu take, sai sun dawo sun amshe ta. Ga magana ta fara hitawa ga yili. In kuna so ma ku yarda, in kuna so ma ku yarda. Mu je ga magana da cewa kun ga tsarin mulkin da ake tafiya da yanda ake yi, ko yanda Turawa suke so ne da yanda 'yan siyasa suke so. Dan haka mulkin CNSP ba zai lalace ba fa, za a tafiya daidai da su da 'yan ƙasa, za a zamana lafiya. Allah ka bayyana da gaskiya al'amari, ka bayyana da komai ne. Za mu yi bidiyo ta bi akan tsari da yanda abin da yake tabbatarwa cewar ku gane cewar yanda ake tafiya da yanda ake yi, ko shekara 40 CNSP sai ta yi tana mulki, kuma lafiya dam za a zamana. Har yanzu Turawa ba su taɓa ƙalubalantar mulkin CNSP ba, ko suka ce wannan mulki mulki ne na kama karya, ko mulki ne na kwashe arzikin ƙasar Nijar, ko kuma suka ce mulki ne wanda 'yan Nijar suke zanna cikin talauci da yunwa. Har yanzu ko so guda ba su taɓa ƙalubalantar mulkin ba. Duk abin da ka ga Bature yana yabawa, wannan Ƙur'ani ne ya faɗi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, abin sun sha bamban da hanyar Allah. Duk abin da ka ga Bature yana yabawa ba zai amfane ka ba kai musulmi, ba zai amfani al'umma ba, ba zai amfane ka ba kai dan Afirka. Duk mulkin da ka ga Turawa sun yaba sun yaba, to magana ta lalace. Ubangiji ya Allah ka hauda makan dai.
A.
A wane zamani ne ɗan Nijar aka kore shi daga garinsu? Zamanin mulkin soja ko zamanin mulkin demokuraɗiyya? 'Yan demokuraɗiyya ne suka jayo 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin Faransa da Amerika, suka zo suke ba da makamai, aka haɗa kai da wasu bara gurbi cikinmu da 'yan ƙwaya da 'yan daba suke kashe mutane. Ka je ƙasar Tillabéri, ka je région ɗin Tillabéri, wajen yankin Tera, wajen yankin Walam, wajen Ayaro, abin da ya zagayo har ƙauyukan Sayi. Kai da baka wurin, ka je ka ga yaya wannan wurin suka rayu, wani irin baka azaba suka sha aka raba ta da gidajensu. Mace nawa aka kashe ma miji farar hula kawai? Soja nawa aka kai aka ƙi bashi kayan aiki aka kashe shi a banza? Soji nawa ya kamo ɗan ta'adda aka saki ɗan ta'addai? An yi ko ba a yi ba? Yaushe ɗan ta'addan da yake kashe muku al'umma talakawa da jami'an tsaron ku, ku kama shi ku kashi, wai a kashi da shugaban ƙasa a bashi lambar yabo, an yaba mishi da ya kashe talakawa, wai kuma a ɗauki maƙudan kuɗi a bashi, a yi hoto da shi ana nuna ma duniya. Wannan abin akwai zaluncin da yawan waɗannan mutanen su ne za ku ce ba azzalumai ba ne? To wallahi ba ƙaramin taimako ba ne Allah ya mana da ya ba mu shugabannin da suke sauraron mu.